أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. سورة التحريم مدنية وآياتها 12. مدنية tana da ayoyi guda 12. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta a gare ka? Min amatika Mariyatul Qibdiyya, na daga abin da yake baiwarka Mariyatul Qibdiyya, lamma waqa'aha, lokacin da ya kusance ta, fi baiti Hafsa, a cikin gidan Nana Hafsa, wa kana da ga'iba, lokacin da bata nan. To faja'at, sai ta zo ita Nana Hafsa din, wa shaqqa alaiha kaunu zalika fi baitiha, sai kasancewar hakan a gidanta ya tsanani a gare ta. Ya za a yi kuma baiwa ma ko a ɗakinta, akan shimfiɗarta manzo Allah ya kusance ta, wa ala firashiha, kuma akan shimfiɗarta, haisu qulta, ko ta yanda kace ya kai ma'aikin Allah, iya haramun alai, haramun ce a gare ni, dan ya daɗaɗa mata ko ita mata ce to tunda an miki wannan laifin, to daga yau ta ma haramta a gare ni. To sai aka ce me yasa kake halatta ko kuma haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwaj, kana neman yardar matanka, ai bi taharimiha, bi taharimiha din, tabtagi bi taharimiha, kana nema da wannan haramta tan mardata azwajik, yardar matanka, ai ridahunna kin. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Gafara laka haza tahrim, Allah ya gafarta maka wannan haramtawar. Qad faradallahu, haƙiƙa Allah ya fallanta, ai shar'a kenan, ya shar'anta, lakum, a gare ku, tahillata aymanikum, warware tsaran tsaran tsanku. An shar'anta muku in kai rantsuwa zaka iya warware ta, ko ba sai lalle dole ka cika ta. An shar'anta wannan. Tahalilu bil kaffara, ta hanyar warware ta da yin kaffara, wal ma'ana tahalilu ha bil kaffaratil mazkura, warware ta ta hanyar yin kaffara wacce aka ambata fi suratul ma'ida, a cikin suratul ma'ida. Ko wace aya? Fa kafaratu me it'amu asharati masakin min awsat ma tu'min aw kiswatun aw tahriru raqaba, ko faman lam yajid fasiyam salasata ayyam. Wa min al aymani, yana daga cikin wannan rantsa-rantsan, taharimul ama, haramta wannan baiwa din. Ko wahal kafara sallallahu alaihi wasallam, shin manzo Allah yayi kafara? Shine abin tambayar. Qala Muqatil, Muqatil yake cewa a taqa raqabatan fi taharimi Mariya, ya yanta baiwa a cikin haramta wannan Mariya ta kibdiya din da yi. Sai shi kuma waqala Hasan, Hasan yake cewa lam yukaffir, bai yi kafara ba, li'annahu sallallahu alaihi wasallam ghafuru lahu, domin shi manzo Allah an gafarta masa. Ko wace kafara kuma zai? An ce qad faradallahu lakum ko tahillatan wallahu ghafur. To shine aka ce wallahu maulakum, Allah shine majibincinku, ai nasirukum, mai taimakon ku, wa huwa al-alimul hakim, kuma shi masani ne mai hikima. Wazukur, ana nufin waɗin, ana nufin wazukur, ka tuna, iz asarra nabiyyu, yayin da annabi yake yin sirri, ila ba'd azwajihi, zuwa ga wani sashi daga cikin matansa. Hiya Hafsa, ita ce na Hafsa. Sai aka ci hadisan wani zance wa shine huwa tahrimu Mariya, haramta wannan Mariya din. Wa qala laha, sai ce da ita, la tufshihi, kada ki yada shi wannan zancen. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta ba da labarinsa, wannan sirrin annabin sallallahu alaihi wasallam, ta ba wa Aisha, ta Nana Aisha, zannan minha Allah haraja fi zalik, tana mai zato, ma'ana zato ne da gare ta, tana ganin hakan ba laifi a cikin hakan, ita a zatanta, tunda Nana Aisha ta gaya. To sai aka ci wa azharahu Allah, sai Allah ya bayyana shi, ai ada'alahu ko adla'ahu, ya tsinkayar da shi, alaihi, shi a gare shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alal munabba'a bihi, Akan labarin wanda aka ba, akan kai wanda aka ba wa labarinsa, ko akan wanda aka ba wa labarin. To sai Allah ya tsinka da arrafa ba'dahu, sai ya sanar da wani sashen sa li Hafsa, ga Nana Hafsa din. Sannan sai aka ce wa a'rada an ba'd, sannan kuma ya kau da kai daga wani sashi, takarruman minhu, don girmama da gare shi. Falamma nabba'aha bihi, yayin da ya bata labarinsa, qalat, sai ta ce man an ba aka haza, wa ya baka wannan labarin? Qala, sai ya ce nabba'aniyal alimul kabir, wanda ya bani labarinsa shine masani kuma mai ba da labari, ai Allah kenan, shine ya bani labari. In ta tuba, idan kuka tuba, Nana Hafsa da Nana Aisha, shine in ta tuba, ai Hafsa wa Aisha, ila Allah, zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma, to hakika zukatanku sun karkata, ai malat ila taharimi Mariya kenan. Wannan zukatan naku sun karkata zuwa ga a haramta ita Mariya din. Ai sarrakuma ku zalika ma karahatin nabi lahu. Ana nufin sirrakuma ne ko sarrakuma? Yawwa, to nan yayi fata, sirrakuma kenan, ma'ana sirrinku da kuka yi, sirrakuma zalika, wannan sirrin naku da kuka yi, ma'a karahatin nabi lahu, tare da karhancin nabi, annabi kenan a gare shi ko. Wa zalika zambun, wannan zunubi ne. Wa jawabu shart mahzufun, jawabu shart din an goge shi. Ai menene taqbalan ko taqbalan, ana nufin taqbalan. Wa atlaqa quluba ala qalbaini, sai magana akan zukata, amma ya ce zukata guda biyu. Walam yu'abbir bihi al istisqal ko istisqal jam, bai yi bayanin abin da yake nauyin wannan jam'i din ba, baina sanataini ko tasniyataini, baina tasniyataini fi ma huwa kalkalimatul wahida, tsakanin wannan tasniya ɗin guda biyu cikin abin da yake shi kaman kalma ne guda ɗaya. Shi yasa aka ce in ta tuba ɗin ko faqad sagat qulubukuma. Wa in tazahara, idan kuka yi taimakekeniya, bi idgami ta'i asaniya, ta hanyar shigar da wannan ta ɗin ta biyu ta tazahara ne asali ko ya kace in tazahara ɗin fil usuli fi zai, a cikin asali a cikin zai. Wa fi qira'atin biduniha, a wata qira'a ba tare da an faɗe ta ba, ai ta ta'awana kenan, kuka yi taimakekeniya alaihi a kansa, ai annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ma yakrahuhu, ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da baya son shi. Fa inna Allaha huwa maulahu, to idan kuka yi wannan, Allah shine majibincinsa, ko ana nufin fasala an rabe, maulahu nasiruhu, mai taimakonsa gudawa, wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minin, da kuma salihan muminai, shine wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma. Maɗufun ala mahalli ismi inna, maɗufi ne da aka yi akan mahalli ismu inna. Fa yakununa nasirihi ko nasiraihi, sai su kasance su biyun masu taimakonsa ne. Wal mala'ikatu ba'da zalika, mala'iku su ma a bayan haka, ba'da nasrullahi wal mazkuriyin, bayan taimakon Allah da wanda aka ambata, zahir, su ma masu taimako ne. Ai ana nufin zuhara'u a awanul lahu fi nasrihi alaikuma, masu taimakonsa ne, masu taimako ne a gare shi a cikin taimakonsa a kanku. An gane? Asarar buhu, ana fata ubangijinsa, in ɗallaka kunna, idan ya sake ku, ai ɗallakan nabiyu sallallahu azwajahu, annabi ya saki matansa, an yubaddila, a wata ruwaya ko an yubdila ko an yubaddilahu, ko ya canja masa Ai an yubdilahu, da ya canja masa, bit tashdidi wa takhfif, an yubaddilahu aw ko kuma an yubdilahu azwajan, wasu mata, khairan minkuna, mafi alkhairi fiye da ku. Khabar asa ko shine khabar asa. Wal jumlatu jawabu shart, jumla din jawabu shart ne ko. Wa in tazahara alai fa inna Allah huwa maulahu Jibril wa salihul wal malaikatu ba'da zalika. Asa rabbuhu ko in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimat. Kaga jawabu shart. ولم يقع التبديل لعدم وقوع الشرط, amma canjawar bata afku ba saboda rashin afkuwar wannan sharaɗin. Muslimatin, musulmai, ay muqirratun bil islam, wanda suke tabbatar da musulunci. Mu'minatun, mu'minai, mukhlisatun, masu tsarkake ibada, qanitatun, masu biyayya, ai mudi'atun kin, ta'ibatin, masu tuba, abidatin, masu bauta, sa'ihatin, masu azumi, ana nufin sa'imatin, aw muhajiratin, ko kuma masu hijira, sayyibatin, yan mata, aw zawarawa, wa abkaran, da kuma yan mata. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunan ku, wa ahalikum, da kuma iyalanku, bil mahalli ala ta'atillah, bil hamli ne ko bil hamli ala da'atillah, ta hanyar me? Haka ne ana ku hamli ne? Eh, ta hanyar ɗaukar akan yin yi wa Allah biyayya, akan biyayya Allah. Me kenan za ku ji tsoro? Naran, wata wuta, wa qudu hannasu, makamashinta mutane ne, ai alkuffar kenan, ba dukkan mutane. Wal hijaratu, da kuma duwatsu, ka asnamihim minha, kaman gumakansu daga cikinsu. Ya'ani annaha mufradatal ahar, mufradatal, mana mufradatal harara, ana nufin wannan wutar tana da zafi wanda ya ƙetare iyaka. Tattakidu ne, tattakidu bima zikira ko la kanarin duniya, aka ce tana kunnuwa bima zikira, da abin da aka ambata, shine wancan mutanen da kuma duwatsun. To tana ruruwa, tana kunnuwa. La kanarin duniya, ba kaman wutar duniya ba ce, tattakidu bil hatabi wani hawi, wanda ita tana kunnuwa da itace ne da makamancinsa, to amma ita mutane ne makamashi. Alaiha mala'ikatun, akanta akwai mala'iku masu tsaranta kenan, khazanatu hakin, masu tsare ta. Iddatuhum 19, adadin su 19 ne, kama sayati fi fil mudassir, kamar yadda zai zo insha Allah a cikin suratul mudassir aya ta 30. Gilazun, masu kaushi, aimin ana nufin gilazil qalb ko gilzil qalb, wannan kaushin zuciya. Shidadun, masu tsanani, fil batashi, a cikin tsananta. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba Allah abin da ya umarce su. Badalun min aljalala ko badal ne daga jalala, ai la ya'suna amrallah, ana nufin ba sa saba umarnin Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su, shi ma ta'akidun ne. Wal ayatu takhwifun lil mu'minin, ayat tsoratarwa ne ga mu'minai, anil irtidat ko akan yin ridda, walil munafiqin, da kuma su ga munafikai. Almu'minina ana nufin bi alsinatihim, ana musu gargaɗi game da harasansu, duna qulubihim ko wa anil munafiqina almu'minina bi alsinatihim, da kuma akan munafikai wanda suke imani da harasansu, duna qulubihim, ba tare da zukatansu ba, iya harshen. A gani aya ta ƙarshe, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina kafaru ko, ya ku waɗanda kuka kafurta, la ta'tazirul yawm, kada ku yi uzuri, ku nemi uzuri a yau, kada ku ba da wani uzuri a yau. Yuqalu lahum zalika, za a ce da su hakan ne inda dukulihimun nar, yayin shiga su wuta. Ai ana nufin li'annahu la yanfa'ukum, domin ma ba zai amfane ku ba.
Wannan uzurin ko da kun ba da shi. Inna ma tujzauna, kadai za a sakan ka muku ne, ma kuntum ta'maluna, abinda kuka kasance kuna aikatawa, ai jaza'ahu, sakamakon sa. Shike ko? Sai minhaj ne ko? Na tuhuma da shi kuwa? Kai, ai ba na manta shi ko a ƙyale shi tunda ban san alama, ban san ya aka yi aka fitar da shi ko ban gan shi ba.
Ya ni da na ganta ba nauyi sosai.
Eh, ai ni ban ma kula ba sai yanzu. Minhaj ko? Shafi nan.
45.
To, azabul qabr a cikinsa ne?
الأولياء الفصل الخامس عشر.
To ya fi shafi 40.
45.
50 ko?
Yanzu bi za ku.
Auliya'ullahi ko?
Eh.
Wa karamatihim wa awliya'u shaitan, awliya'u shaitan wa dalalati.
Dalilatin.
Na uku ko?
Eh.
Eh, a cikinsa na uku ne kamar gana a cikin ma rawahu alaful ulama'i wa shahaduhu, shine ko abinda dubban malamai suka rawaito shi, wa shahaduhu, kuma suka gan shi. Ana nufin mushahada kenan ko, abinda aka gani suka je wajen. To sai aka ci min auliya'in wa karamatin lahum, na daga waliye da kuma karamominsu, tafuqul hasar, wanda sun tsera a lissafa ko sun tsere da a ce za a iya lissafa su. Wa min zalika, daga cikin haka ma ruya, abinda aka rawaito, annal mala'ikata, haƙiƙa mala'iku, kanat tusallimu ala Imran bin Hussein, sun kasance suna sallama ga Imran dan Hussein radiyallahu anhu. Wa anna Salman al-Farisiya, haƙiƙa kuma Salman al-Farisi, wa Abu Darda radiyallahu anhuma, da kuma Abu Darda, kana ya akulan fi sahafatin, sun kasance suna cin abinci su bin a cikin wata ƙwarya ko kwano. Fasubbihatis safa ko sahafa sai haka ne, fasabbahatis sahafa ko, sai wannan a kwanan yayi tasbihi, sabai suna jin wannan, aw da'am, ko kuma shi abincin shi ha a cikin wannan kwanan suka dinga jin tasbihinsa. Duk wannan karama ce ta waje ko. Wa anna Khubayban, akai kuma Khubayb radiyallahu anhu, kana asiran ko, ya kasance bawa ne inda mushrikin, wanda aka ribata, ma'ana aka ce ribatacce ne ko, wanda aka ribace shi, musulmai suka ribace shi a matsayin bawa. To a wajensu bi Makka, a garin Makka, fa kana yu'ta bi inaf ya akuluhu, ya kasance ana zuwa masa da inibi wanda yake cin sa kawai daga Allah ne ko, kamar yadda Maryam take ko. Walaysa bi Makka inabun, walaysa bi Makka min inab ko inabin, kuma a garin Makka ba wani inibi, kawai Allah ne yake bashi. Sannan wa annal Bara'a bin Azib ko, Bara'a bin Azib radiyallahu anhu, shi kuma kana idza aqsama ala Allah fi shay'in, ya kasance idan ya rantse ga Allah a cikin wani abu, istajaba Allahu lahu, Allah yana amsa masa. Hatta kana yawmul Qadisiyya, har sai da lokacin Qadisiyya ya kasance, ranar yaƙin Qadisiyya ko, a qasama ala Allah, ya rantsuwa ga Allah, an yi wakinal muslimina min riqabil mushrikin, akan Allah ya ba wa musulmai dama akan wuyayen mushrikai suka kashe su. Wa an yakuna awwala shahidin, kuma ya kasance shine farkon shahidi a yaƙin.
Fil ma'arika, a cikin gwabza yaƙin. To sai aka ce fa kana kama ɗalaba, sai ya kasance kamar yadda ya nema. Wa anna Umar bin al-Khattab, kuma sayyidina Umar dan Khattab, kana yakhdubu ala minbar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana huɗuba akan mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil Madina, a Madina. To fa iza bihi yaqulu, kawai sai aka ga yana cewa: "Ya Sariya aljabala, ya kai Sariya, ka duba bayan dutse, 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 ya Sariya aljabala." Yuwajjihu qa'idan ma'arika yuqalu lahu Sariya, yana fuskantar da kwamanda na wannan yaƙin ana ce masa Sariya, yana cewa: "Duba bayan dutse, duba bayan dutse, akwai kafiri." Fasami a Sariyatu sautahu, ko sai wannan Sariya ɗan ya jiyo sautinsa. Wani haza bil jaishi ilal jabal, sai suka tafi da wannan runduna har zuwa wajen dutsen. Fa kana fi zalika nasrihim, sai ya kasance a cikin haka shine nasararsu.
A filin yaƙi yake ko?
A yaƙi ne, a yaƙi ne. Yace ku duba bayan dutse, ko bayan dutse. Shi kuma yana huɗu ba ya hango shi kuma ya sauti ko ba gane
Ok, yana huɗuba kuma ya hango a can filin yaƙi.
cewa ga wani kafiri nan, ko ga kafiri a bayan dutse, za su kai musu hari, su je su gama da su.
Na'am.
Kuma sautin ya isan masa, ya jiyo. Sariya din ya tafi da wannan rundunar, suka je bayan dutse, suka gani kuma suka gama da su. Allah ya ba su nasara. To shine wannan karama ce ko? To shine wani hizami adaihim, da kuma yadda suka rusa wannan makiyan nasu, minal mushrikina, daga cikin mushrikai. Waraja a Sariya, sai Sariya ya dawo. Fa akhbara Umara wa sahabata, sai ya bawa sayyidina Umar da sahabbai labari, bima sami'a, na daga abin da ya ji, min sauti Umar radiyallahu ta'ala an, na daga sautin sayyidina Umar din. An gane ko? Yace ai ya jiyo kaza kaza, ya ba su labari. Wa annal Ala bin al-Hadrami, kuma akwai Ala bin al-Hadrami shi ma radiyallahu an, kana yaqulu fi du'aihi, ya kasance yana faɗa a cikin addu'arsa, yana cewa: "Ya Alimu, ya Hakimu, ya Aliyu, ya Azimu," ko ya masani, ya mai hikima, ya maɗaukaki, ya mai girma. Fa yustajabu lahu, sai a amsa masa. Hatta annahu kada al-bahra bi sariyatin ma'ahu falam tabla suruja khuyuluhu. To kaji karama fa, aka ce har sai dai kutsa cikin kogi bi sariyatin ma'ahu, da wata runduna a tare da shi, falam tabla suruja khuyuluhu, amma sirdin raƙuman su bai jike ba, haka suka wuce, hatta ko sirdin ma bai. Wa annal Hasan al-Basri, sai kuma Hasan al-Basri da Allah ya roƙi Allah ala rajulin, akan wani mutum, kana yu'zihi, ya kasance yana cutar da shi, fa kharra mayitan fil hal, sai ya faɗi matacce a wannan halin, a taken da ya masa wannan halin. Wa anna rajulan, kuma hakika wani mutum, minan Nakha, daga Nakha, kana lahu himar, ya kasance yana da jaki, fa mata lahu fi ɗariƙi safrihi, sai wannan jakin ya mace masa a hanyar tafiyarsa, kuma tsakiyar hanya. Hankalinsa ya tashi, fata wadda, sai ya alula, wa salla raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, wada Allah azza wa jalla, ya roki Allah madaukin sarki, fa ahaya lahu himarahu, sai ya raya masa da wannan jakin nasa, wa hamala alaihi mata'ahu, ya ɗauki kayansa a kansa, ko ya ɗauka masa wannan kayan nasa. Ila gari zalika min al-karamat, zuwa wasu wannan dai daga cikin karamomi, allati la tu'addu, wanda ba iya lissafa su, ba iya kididdige su, ko lissafa, wala tusa, sannan ba za a iya kididdige su ba. Wallati shahadaha alafun nas, da kuma waɗanda dubban mutane suka gansu, bal malayinil bashar, ya ce kai bar ma miliyoyin mutane ma, ba auliya shaitan, waliyan shaitan ko kaɗan a ɗan ko. Kama yu'minul muslim, kaman yanda musulmi yake yin imani, bi anna lishaitani minan nasi auliya, cewa shaiɗan yana da waliyai daga cikin mutane, istahawaza alaihim, da ya rinjaye a kansu, istaula kenan ko. Fa ansahum zikrallah, Sai ya mantar da su tuna Allah, ambatan Allah. Wa sawwala lahum shar, sai ya sawwala a gare su abin da yake, ya ƙawata abin da yake sharri a gare su ko. Wa amla lahumul batil, sannan ya sanya musu burin abin da yake baɗil, abin da yake ba daidai ba. Fa asammahum, ya kurumtar da, haka ne?
An sama'i.
A to ai ba zo ne ko? Wa amla lahumul batil, sai fa asammahum an sama'il haqq haqq ko? Sannan ya kurumtar da su daga jin abin da yake gaskiya. Wa ama absarahum an ru'yati dalalihi, sannan ya makantar da idanuwansa akan ganin abin da take nunawa ko wannan gaskiyar. Fahum lahu muskiruna, su sun kasance game da ita gaskiyar masu me izgili ne ko su kuriyakin. Wali Umar, sannan wali awamirihi mudi'un, sannan game da abin da yake umarninsa shi shaidan suna biyayya. Sai aka ce yugrihim bishar, yana ruɗarsu da sharri. Wa yastahawihim ila fasadi, sannan yana abin da yake ruɗarsu ko yana sanya daga hawa ne ko yana sanya musu san abin da yake a kai su kai sanya musu zuwa abin da yake alfasad, barna, ya sanya musu san wannan barna din bitazyin, da ado, ta hanyar ƙawata abin. Ba shine hujjatu na rabbi shawat din ba ko a ƙawata abin. Hatta arrafa lahumul munkara fa'arafuhu, har sai da ya sanar da su abin da yake munkari, abin ki, kuma suka san shi, ya musu ta'arifinsa. Wa nakkara lahumul ma'rufa fa ankaruhu, sannan ya munana a gare su abin da yake munkari, ma'ruf kai abu mai kyau, sai suka yi inkarinsa saboda yadda ya juya musu abin ko abin da yake ma'arufi, sai ya sa musu ƙiyayyarsa da ƙinsa, kuma suka ƙi shi. Fakanu duk da auliya illah, sun kasance kishiyar waliyan Allah ne, wa harban alaihim, kuma masu yaƙi ne a gare su, suna yaƙar su. Wa alan naqid minhum, kuma masu warwarewa ne a gare su ko naqid ɗinsu ne, kishiyarsu ne wanda yake warware abin da suke kansa. Ula'ika menene? Walullaha ko? Ula'ika walullaha, waɗancan sun so Allah. Wa ha'ula'i adu, waɗannan kuma sun ƙi shi. Su wancan na Allah ɗin da kuma wannan na shaiɗan ɗin ko? Ula'ika ahabbullaha, waɗancan sun so Allah, wancan jibinta ko? Ula'ika walullaha, sun jibinta Allah. Wa ha'ula'i adu, wannan kuma sun ƙiyayya a gare shi. Ula'ika ahabbullah, waɗannan sun so Allah, sannan wa arduhu, sun nemi yardarsa. Wa ha'ula'i agdabullaha, waɗancan sun ƙi Allah ko? Eh, sun ƙi Allah, sun sanya Allah fushi, ƙiyayya kenan ko? Sun su mana algadabu ne ko? Sun ƙi shi Allah ɗin. Wa askaduhu, sannan kuma sun sanya shi fushi, sun ƙi shi. Fa alaihim la'anatullahi, la'anta Allah ta tabbata a gare su, wa gadabuhu, da fushinsa. Walau zaharat ala aidihim alkhawari, ya ce ko da kuwa a hannayensu za a ga abin da yake bayyana na abin da ya saba wa al'ada, kawariqul al'ada kenan ko, za a ga ya bayyana. Ka an ɗaru fis sama'i, kamar su ringa tashi a sama, aw mashau ala sadihil ma'i, ko a gansu suna tafiya akan tsakiyar ruwa. Iz laysa zalika, ya ce hakan ba komai ba ne illa istidrajan, face ta lala ne, min Allah, daga Allah, liman adahu, ga wanda ya ƙi shi, ya adawa da shi. Aw aunan min ash-shaytani, ko kuma taimako ne daga shaytan, liman walahu, ga wanda ya jibince shi. Wa zalika lil adillati taliya, hakan ya kasance saboda dalilai masu zuwa. Ai ko wani iya wannan shaf.
Yayi? To. Sai Riyad. Riyadu Salim wani ne?
Fi bayani kasrati turuqil khair.
Na. A cikinsa ne?
Eh, shi ne.
Na. Arabi ko? Anhu. Wa kenan? Abizar ko? To sai aka ci a anna nasan, hakika wasu mutane, ƙalu ya Rasulallah, sun ce ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud dusuru bil ujuri, ma'abota dukiya sun tafi da dadaddaki, yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna, kuma suna yin sadaka, bi fuduli amwalihim, da ragowar dukiyoyinsu ko. Awalaysa, sai ya ce qala awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bi, shin ku Allah bai sanya muku abin da ai kamar ma ba shi ba ne ko?
Shi ne.
A'a, an wuce wani.
An wuce.
An wuce. Eh, sai yanzu na duba na ga a cikin babul iktisadi fi da'a ko?
A babin ne.
A'a, ku duba da kyau, babul iktisadi fi da'ati ko? Sai yanzu ma na ga alama ne, hadisi na 149 shine ko?
Shi ne.
Ban duba ba. Eh, sai an Abi Huraira radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dina yusrun, haƙiƙa addini mai sauƙi ne, walan yushadda ad-dina ahadun, ba wani ɗaya daga cikin mutane da zai tsananta a addini illa galabahu, face ya rinjaye shi. Fasaddidu, ku daidaita, wa qaribu, ku kusanto, wa abshiru, ku bishara, wasta'inu, ku nemi taimako, taimakon Allah kenan, bil gudwa, da safiya, wa rauhati, da kuma yammaci, wa shay'in min ad-dulja, da kuma wani abu daga cikin dare. Rawahu al-Bukhari wa fi riwayatin lahu, saddidu, ku daidaita, wa qaribu, ku kusanto, wa gudu, ku yi sammako, wa ruhu ko ku kai, ma'ana ku yi yammaci, wa shay'in min ad-dulja, da kuma wani abu daga cikin dare. Sai ya ce alqasada alqasada tablugu, ku yi tsaka-tsaki, ku yi tsaka-tsaki, za ku isa zuwa ga burinku. Kaulu da ya ce kauluhu a addinu huwa marfu'un, marfu'i ne, alama ma lam yusamma fa'iluhu, abu sa abin da ba ambaci fa'ilinsa ba. Waruya mansuban, amma an rawaito da mansubi, ya zamto nasab, an masa nasaba fata kina. Waruya lan yushadda dina ahadun ko? To ɗazu da shi na karanta ma na manta kina, su wanda suka da marfu'un suka ko lan yushadda dinu ahadun. To ya zo wacce ruwa na karanta lan yushadda dina ahadun ko ya zo da wannan ruwa.
Duk wanda mutum ya yi.
Eh, wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Wannan likita.
Eh, amana taƙaitawa ko a cikin biyayya, tsaka-tsaki ko ba shine yuridu Allahu bikum al-yusra ko wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi daga al-iqtisad ne, tattali ko? Eh, ka tattala abin da yake, ka yi tsaka-tsaki a cikin alkhairi, kaka tsananta, kaka ƙetare iyaka ko? To shine a sai wannan ko kaulu da ya ce illa galaba ko, ai galabar dino kenan, ana nufin addinin yayi rinjaye, wa ajaza zalika, kuma ya kasa akan yin haka. Al-mushaddu din mai tsanantawa, an muqawamati dini, wajen tsaye da addinin, li kasarati durqihi, saboda yawan hanyoyinsa. Wal gadwatu shine sairu awwalin nahar, tafiya a farkon yini, shine dai wannan safiya ko. Sannan Da ya ce war rauhatu kuma akirun nahar shine ƙarshen yinin, wa duljatu shine akirun lai, ƙarshen dare. Wa haza isti'ara, wannan isti'ara ce. A balaga ba akwai isti'ara ba? Isti'ara makaniya, isti'ara ko tamkiniya, isti'ara kaza shine aro wani abu ko kama a ce anta kashamsu ko fiddiya ko da yake wannan ai tashbihi ne ko tashbihi ne, amma ana isti'ara makaniya ko a aro wani abu a jingina shi zuwa ga abin nan. Za mu zo za mu karanta balaga, za ku ga abin nan ɗin ko insha Allah. To sai aka ce isti'ara ne wa tamsilun da kuma misaltawa. Wa ma'anahu, ma'anarsa ana nufin shine ista'inu ala ta'atillahi azza wa jalla, ku nemi taimako akan yi wa Allah biyayya, bil a'mali, ta hanyar yin ayyuka, fi waqati nishatikum, a cikin lokacin nishaɗinku, wa faragi qulubikum, da kuma lokacin da zukatanku suke da faraga, bi haisu tastaliz, ma'ana tastalizuna ne, tastalizuna ko al'ibada, ta yanda za ku ji daɗin wannan ibada ɗin, wala tas'amu, ba za ku ƙosa ba. Sannan wa tablugu maqsudakum, kuma za ku isa zuwa ga manufarku. Kama annal musafira, kamar yadda matafiyi, alhazik haziki, yasiru, da yake tafiya, fi hazihil awqat, a cikin waɗannan lokuta, wa yastarihu, yana hutawa ne, huwa shi ɗin, wa dabatu, da dabbarsa, ana nufin abun hawansa kenan, wa gairi ha, da waninsa, waninta. Fa yasiru maqsuda bi gairi ta'abin ko fayasilu ne ko fayasilu maqsuda, sai isa zuwa ga manufarsa, bi gairi ta'abin, ba tare da wahala ba, gajiya ba. Wallahu alam. Wannan shine. Ana wa an Anas radiyallahu an kala, ya ce da kalan Nabi sallallahu alaihi masjida, Annabi sallallahu ya shiga masallaci. Menene, me yasa aka ce almasjida? Kaga ma'arufi ne ko, masallacin sa kenan na ina? Na Madina. Yasa aka ce almasjida din. Fa idza hablun, kawai sai ya ga wata igiya, mamdudatun, an daure ta, baina sariyataini, tsakanin dirka guda biyu ta masallaci. Faƙala, sai ya ce, ma hazal habal, wannan wace irin igiya ce kuma? Kalu, sai suka ce, haza hablun da Zainaba, wannan igiya ce ta Zainab. Fa iza fatarat ta'allaqat bihi, idan ta gaji sai ta ratayu a jikin wannan igiya din. In ta gaji ta abin nan ko in ta samu kasala wajen tsayuwa a cikin sallah, to sai ta riƙe ta, ta dogara da ita.
Ita masallaci take zuwa kenan?
Eh. Ko wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam hulluhu. Kuma wannan raya yana nuna lokacin abin nan ko itikafi ko, eh, tunda ai dama abin nan mutum wani yana ɗan kewaye jansa ko a nan haka, wani a nan, wani to irin wannan lokacin da take ibada shi ake nufi lokacin itikafi da mata suke zuwa masallaci. To sai ta ware wajen ta har ta sa igiya wanda in tana karatu, tana sallah, tana sallah, in ta gaji sai ta jingina ta riƙe wannan. Sai ya ce hulluhu, ku je ku warware ta, ku kwance ta. Li yusalli ahadukum nashatahu, ɗaya daga cikin ku yayi sallah a cikin nishaɗinsa. Fa iza fatara, idan ya gaji, falyarqud, ya kwanta. Wa an Aisha, shine iktisadin kenan ko, an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza na'asa ahadukum, idan ɗayan ku ya gengedi, wa huwa yusalli, a lokacin da yake sallah, falyarqud, to ya kwanta, hatta ya zahaba anhu nau, har sai baccin ya tafi daga gare shi. Fa innahu, domin cewa shi, idza salla, idan yayi sallah, wa huwa na'isun ko na'asun ko na'isun, eh, na'isun ko yawa shi ya kamata, amma na sa na'asun, na'isun. Idan yayi sallah a lokacin da yake wannan gyangyaɗin, la yadri, bai sani ba, la'allahu ya zahabu, ta yi ya tafi, yastaghfiru, yana istighfari, fa yasubba nafsahu, sai ya zagi kansa ko shi ya ɗauka istighfari yake ko sai ya faɗi wata kalmar ma ya aibata kansa, ya zagi kansa. Wa ana bi Abdullah Jabir bin Samura radiyallahu anhu kala ya ce, kuntu usalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam salawat, na kasance ina sallah tare da annabi salloli. Fa kanat salatuhu qasadan, wannan ana nufin sallolin farilla ko, ya kasance yana yin sallolin farilla tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sallarsa ta kasance qasadan, Tsaka-tsaki ko shine qasadan. To shine wancan iktisad, shi ma ya sake fito ma da ma'ana al iktisadu fi da'a, yin tsaka-tsaki cikin biyayya. To anama sai ya ce sallar ta kasance qasadan, wa kudubatuhu qasadan, huɗu ba ita ma tana zamtuwa tsaka-tsaki, ba gajeriya ba doguwa. Qawluhu qasadan, ai ana nufin baina duli wal qasr, tsakanin wal qisar, ko baina duli wal qisar, tsakanin tsawaitawa da takaitawa. Wa an Abi Juhaifa Wahab bin Abdullahi radiyallahu an qala, ce akhan nabi sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda. Annabi ya kulla yan uwantaka, abokantaka tsakanin Salman al-Farisi da kuma Abi Darda. Fazara Salmanu Abu Darda, sai Salmanu ya ziyarci Abu Darda. Fara'a Ummar Darda, sai ya ga Ummar Darda mutabazzilatan, ko kaca-kaca, ko kamar wacce ta sa kayan aiki dukun dukun. Faƙala, sai ya ce, ma sha'anuki, me yake damunki? Ƙala, sai ce, akuka Abu Darda, dan uwanka Abu Darda, laisa lahu hajatun fid duniya, ai ba shi da buƙata a duniya, ko ba shi da buƙatar duniya. Tana nufin ai a cikin ɓangaren abin da ya shafi nisa'ud duniya kenan, ko matan duniya. To ya sumu nahar wa yaqumul layl, yana azumi da rana, yana qiyamul layl da daddare kuma. To shi sa ta faɗi wannan. Faja'a Abu Darda, sai Abu Darda ya zo. Fasana alahu da aman, sai aka haɗa masa abinci. Faƙala lahu, sai ya ce da shi, kul, ka ci, fa inni sa'imun, ni azumi nake. Ƙala, sai ya ce, ma ana bi akilin hatta ta akula, ni ma ba zan ci ba har sai ka ci. Fa akala, sai ya ci. Falan ma kana lailu, yayin da dare ya kasance kuma ya zo, zahaba Abu Darda ya ƙumu, sai Abu Darda ya tafi yana ƙyamun laili. Fa qala lahu nam, sai ya ce kwanta kai bacci. Fa nama, sai ya kwanta ya bacci. Summa zahaba ya ƙumu, fa qala lahu, sai ya sake tafiya ya tashi yana sallah, sai ya ce da shi nam, kwanta. Falan ma kana akirul layl, yayin da ƙarshen dare ya kasance, qala Salman, sai Salman ya ce qum, qumul an, ko qumil an, to tashi yanzu. Fa sallaya jami'an, sai suka yi sallah baki ɗaya su biyu. Fa qala lahu Salman, sai Salman ya ce da shi, inna li rabbika alayka haqqan, haƙiƙa ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, wa inna li nafsika alayka haqqan, haka jikinka, ranka kenan, shi ma yana da haƙƙi a kanka, wa li ahlika alayka haqqan, iyalinka ita ma tana da haƙƙi a kanka, su wannan iyalan naka. Fa'ati, sai ya ce fa'a'ati kulla zi haqqin haqqahu, ka ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Fa atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa zakara lahu, fa zakara zalika lahu, sai ya je wajen annabi sallallahu ya gaya masa hakan ga yanda duk suka. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salman, sai ya ce Salman yayi gaskiya. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu qala, ya ce akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam anni aqulu, ko ukubirani, ukubira annabi sallallahu alaihi anni aqulu, an ba annabi labarin cewa ni ina cewa wallahi la asumanna nahar, wallahi sai na dinga azumta yini, wala qumanna layla ma ishtu, sannan kuma wallahi sai na dinga qiyamul layli dare baki ɗaya matuƙar ina rayi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa anta allazi taqulu zalika, kai ne wanda kake faɗa haka? Fa qultu lahu, sai nace da shi, ma qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi, ko a qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya rasul, ya ce ƙwarai ko na faɗe shi, na faɗi wannan din, ka zamto fansan mahaifina da mahaifiyata ya ma'aikin Allah. Qala, sai ya ce fa innaka la tastadi'u zalik, lallai kai ba za ka iya haka ba, ya gaya masa saboda abin da ya hango masa kenan ko. Fasum wa abdir, kai azumi ka sha, wa nam wa qum, kai bacci kai qiyamul layli, wa sum, kai azumi, mina shahari salasata ayyam, ya ce kai azumi guda 3 a wata. Fa innal hasanata bi ashri amsalha, domin kyakkyawan aiki ana ba da kwatankwacin goman sa ne kowanne aiki. Wa zalika mislu siyamid dahar, wannan shine kamar misalin azumtar shekara. Qultu, sai nace fa inni adiqu afdala min zalik, ni ai zan iya yin mafi falala fiye da haka. Kala, sai ya ce fasum yawman wa afdir yawmain, to kai azumin kwana ɗaya ka sha azumin kwana 2.
Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, huwa afdalu siyam, shine mafi falala azumi. Fa qultu, sai na ce, fa inni adiqu afdala min zalik, ni zan iya wanda yafi wannan falala, ko zan iya azumin da yake mafi falala fiye da haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa la afdala min zalik, ai ba wanda yafi wannan falala. Wali an akuna menene qabiltu ko?
Mu a namu da ya ce kuntu fa inni udiku afdal min zalika qala fasum yawman wa
A akwai ƙarashi a nan. Wali an akuna qabiltu salasatal ayyam allati qala Rasulullahi ahabbu ilai. Maimakon ɗan sa caji abin ya cika ko wani ne ya sa kuma? Eh, to ka sa shi ka cira abu. Ya ce ina ma da a ce na karɓi abin da yake wannan azumtar kwana ukun ko? Ayya. Amna. To ya shin. Sai Allah kan. Da na karɓi wannan guda ukun ko kwana ukun nan allati qala Rasulullahi, wanda manzo Allah ya faɗa, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa a gare ni, min ahli wa mali, fiye da ahali na da dukiyata. Iya nan ne ko? Sai wata ruwaya ko? Akwai fi ruwayati mana alam akbaru annaka ko tasum ko abasha.
A ƙarasa.
Yawa, to a ƙarasa ta ko? Wa fi ruwayatin, eh, ruwayan suna da yawa. Wa fi ruwayatin, wa fi ruwayatin, wa fi ruwayatin yayi to no. Bulugul Maram shafin farkonsa. Babul azan, babun kiran sallah. An Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbihi radiyallahu an kala, ya ce dafa bi ya kewaya ni wa ana na'imun, a lokacin da nake bacci, rajulun, wani mutum. Faƙala, sai ya ce taqulu, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Fa zakara azana, sai ya ambaci kiran sallah. Ya kewaye shi ko ya zagaye shi ko ba ya dawa shi ba ko ya wuce ko ta wajensa, kamar mutum a ce ya kewaye ya wuce ta abin da ɗinsa ko wannan mutum. To sai ya ce ka ce Allahu akbar ko Allahu akbar. Fa zakara al'azan, sai a menene, sai ya ambaci kiran sallah ɗin ko bitarbi'i takbir, ta yadda kabbara ɗin guda biyu ake tarbi'i ko guda huɗu, eh, ayi guda huɗu, bigai da tarji'in, ba tare da tarji'i ba. An san tarji'i ko? Za a zo ma ai a kawo da tarji'i ko wanda ake Allahu akbar ko.
Ko shi ne wanda ake yi a hankali?
Eh, sai a ce ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu ko ai shine mai Eh, shine wannan.
Sai a dawo. Shi ne mai tarji.
Eh.
Na ga 'yan local.
A ba wani lokaci sun fi ko kuma ba ku yin shi ahli sunna ba, ya kamata kuna yin sa wani lokacin. Ya tabbata mana, ya tabbata ai mai fiqh sunna ya kawo.
Malam, akwai sanda aka yi a masallacin mutum, wani mutum ya shigo da sauri a sake kiransa.
Yawanci masallacin
Kash, kaji rashin ilimi ne. Sai du Sabiq mai fiqh sunna ko ai ya kawo na ruwayin. Shi ne nan muke magana da wani ya ce shi ma wata ran zai kwatanta iqama mai bibiyu ko ai ka san akwai iqama mai bibiyu, shi ma ta tabbata.
Kamar kiran sallah ke.
Eh, akwai ta ai iqama kala kala na ruwa. Ya ka ce a kakkai sai an karantar da mutane, an samu lokaci an karanta musu iqamomin gaba ɗaya ruwayoyin, domin sai ya zama to abin cece ku ce.
Kuma malam, rashin yi ne da ba a yi shi sa mutane suke
Yawwa, shi yasa ya ce shi zai abin nan din.
Amma da ana caccanza.
Zai ɗabbaka. Eh, ya kamata mana ana ɗabbaka har sallama ɗin ma wata guda ɗaya ta halatta ita ma ko akwai shi ma ruwayan nan kama a gawa ne shi kuma ko akwai biyu, akwai ɗaya.
Wasu sannan wani lokacin sabai suna yi a fili karatun don su koya wanda suke baya su iya. Shi ma dabba ai.
Na sallar gawa.
Duk suna yi. Ka gane ko? To shine wannan tarji'i din. Wal iqamatu furada, iqama kuma ɗaiɗai. Wasu sai su ɗauka komai ɗaiɗai ko haka da kamar sala ɗin, wani sai su yi ɗaiɗai. Wannan kuma ya kamata a ce biyu ce in dai waccan ka ɗauka kenan ko ba mai bibin ba.
Ɗai ɗai.
Eh, ko da mai ɗaiɗai ne sai ka yi guda biyu ko. Illa qad qamatu salatu to ya gama, sai dai qad qamatu sala ita ce ake yi biyu. Kala sai ce falan ma asbahatu, lokacin da na waye gari, ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala, sai ya ce innaha la ru'ya haqqun, ya ce lalle wannan mafarki ne na gaskiya. Alhadis zuwa ƙarshen hadisin. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wa zada Ahmad fi akirihi, a ƙarshen sa sai ya ƙara ya ce qissata qawli Bilal, qissar faɗin sayyidina Bilal fi azanil fajri, a cikin kiran sallar alfijir na asuba kenan, yana cewa as-salatu khairun minan nawm, ko sallah fa ita ce mafi alkhairi fiye da bacci. Ku taso a kiran farko ya kamata a yi ta ko, amma sai mutane sun zo masallaci tsuru tsuru ko, kana da as-salatu khairun, to ina bacci, ga su a zo ne.
A kiran farko.
Wancan ya fi munasaba ma ko ya fi dacewa. Eh, wani ibn Khuzaima an Anas radiyallahu an kada ya ce mina sunna, yana daga cikin sunna, idza qala al mu'azzinu, idan ladan ya ce fil fajr, a cikin alfajr, hayya ala sala, in ya ce hayya ala al falah, qala sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai ya faɗi wannan as-salatu khairun minan bayan ya ce hayya ala falah. Wannan sunna ne. Wa an Abi Mahzura, shi ma yana cikin wa masu kiran sallah ko na Annabi sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu an annan nabiy sallallahu alaihi wasallam allamahu al-azan, annabi ya koya masa kiran sallah. Fa zakara fihi, sai ambata a cikin sa at-tarji'u ko at-tarji'a, ya ambaci, ya fa ambaci wannan tarji din. Akhrajahu Muslim, irin wancan wanda muke magana. Walakin zakara takbira fi awwalihi marratayn faqat, sai dai ya ambaci kabbarar a farkonsa su biyu kawai. Rahul khamsatu fa zakarahu fa zakaruhu murabba'an ko kuna da fiqh suna ko ba ku da shi? To ku nemo wannan abin nan din ya kawo a ciki form gaba ɗaya ruwayin na kiran sallah din da na iqama duk. Eh, ya kawo su. Da za mu karanta a nan ma. Eh, da muna yi da Abba, mun karanta shi da Abba. Littafi ne mai kyau na fiqh na zamani.
Me za mu gama a nan suka samu shi.
Eh, ko aka gama na fiqhun nan ko fiqhun nan na Malikiya, sai a yi, sai a karanta shi. Yawanci a jami'a ana karanta shi. Shi wannan fiqh suna syllabus ne na jami'o'i na ƙasa waje, shi ake sa. Wa an Anas radiyallahu an qala, ya ce umira Bilalun, an umarci Bilal an yashfa al-azan shafa'an, da ya kiran sallah ya shafa'i a cikin kiran sallah shafa'i ko, wa yutral iqama, iqama kuma ya wutri. Illa al iqamata ana nufin ya'ani qawluhu qad qamatu salah, sai dai iqama ana nufin faɗansa qad qamatu salah shine kawai zai faɗi bin. Muttafaqun alayh. Walam yazkur Muslimun al istisna, amma Muslim bai ambaci toga cewar ba ta illa al iqama din. Walin Nasa'i amara Nabi sa Bilalan, kaga can aka umira ko ba a faɗi a sunan ba ko ba a faɗi wanda ya umarci ko majhul ne. Sannan sai aka ce a nan annabi ya umarci Bilal a wannan ruwaya. To sai wa an Abi Huzaifa radiyallahu an kala ya ce ra'aitu Bilalan, na ga Bilal yu'azzinu, yana kiran sallah, wa atatabba'u fahu, sai na dinga bibiyar bakinsa, hahuna wa hahuna ko hahuna wa hahuna, nan da nan da nan ya dinga binsa, wa isba'ahu fi uznaihi, yan yatsunsa kuma suna cikin kunnuwansa. To shi ma wanda ɗan yatsa ake sa. Rawu Ahmad wa Tirmidhi ko.
Kenan sa ɗan yatsa sunna ne.
Sunna ne.
Amma yanzu da sai ka riƙe loudspeaker.
Shi ma za ka iya sata a nan sai ka sa, eh, ko ka riƙe ɗaya. A in ka sa a nan ma za ta, shi ma yana ciki. Kakka ce ai ba magana a wannan mai yake da suna istidar ko Shi ma su ba sa istidar.
Jujjuya nan.
Jujjuya ko? Eh, sai su ce ai ma hikima shine dan a waje ne ka juya wannan su ji, waɗannan su ma su to yanzu a speaker ne kana tsaye ma ko an ba sunna. Da yawa ana barin sunna ko da a masallaci ne.
Wani kuma da ya fara kiran sallah kaga ya fara jujjuya.
Eh, shi ya ta juya gaba ɗaya, ba sai ya zo na hayya ala sala da hayya ala ko ina juya ta yake.
Ko ina juya.
Za ka shi wannan ya saba ko wani kuma in ya tsaya kamar itace ko har ya gama.
Ba zai juya ba.
Zai sannan kuma ba zai sa ɗan yatsansa ba, ko ya ɗora, ana akwai na ɗora, ko kuma ya sa wannan ɗan yatsan sababa ko sabaha sai ya sa shi ya toshe. Wasu suka ce daga cikin hikima shine yana sa mutum a da kenan da ake magana ko ya sa ƙara ko ya sake ƙara sauti.
Za a
Sannan kuma ko makaho ne wannan me yake da suna mara ji ko kurma in ya hango shi zai gane wancan kiran sallah yake.
Na'am.
Eh, wasu suna na ba da wannan hikima din ko in ya ga yayi wannan abun da, amma ga mutum a tsaye tunda shi ba ji yake ba, wancan me yake ba zai sani ba ko. To shine wa isba'ahu fi uznai, yan yatsan suna cikin kunnuwansa. Rawu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu wal Ibn Majah wa ja'ala isba'aihi fi uznai, sai ya sanya yan yatsunsa guda biyun nan a cikin kunnuwansa. Sannan wali Abi Dawud lawa unuqahu, sai ya karkatar da wuyansa, iya wuyan kenan ko banda jikin, wuya ake karkata, amma na gaba ɗaya yake juya ko nan ma sai ya juya gaba ɗaya.
Na'am. Duka
To lamma balaga hayya ala sala, lokacin da ya kai faɗan hayya ala sala, yaminan wa shimalan, ɓangaren dama da hagu, walam yastajir, amma bai juya ba. Wa asluhu fi sahihain, asalinsa yana cikin sahihain. Wa an Abi Mahzura radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam a'jabahu sautuhu ko a'jabahu sautuhu, sautinsa ya burge shi, shi Abi Mahzura ya burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'allamahu al'azan, sai ya koya masa kiran sallah. Rawu Ibnu Khuzaima.
Na'am, ba iya biyu ba ne kenan har da
Eh, akwai shi gashi nan, akwai kissa fi qissati hasiluha anna Aba Mahzura karaja ba'da al-fati wa huwa tis'atu nafrin ko a cikin mutane guda tara ne min ahli Makka ila Hunain, falamma sami'u al-azan aka zo bihakkunu ko bihakkunahu istihza ko sun zo wai daga garin Makka, lokacin da suka zo sai suka ji kiran sallah sai suka dinga yi dan izgili ko suke maimaita da saboda izgili. To sai manzo Allah ya ji a cikin waɗannan mutanen ko fi haula ta'zini insanun hasanu saut, a cikinsa akwai mai kyan sauti, mai daɗin sauti, wanda su ba dan addini suke ba, dan izgili. Fa arsala ilayhim, sai ya tura musu ya ce su zo. Fa azina rajulan, fa azana rajulan rajulan wa kuntu akiruhu, sai ya ce kowa ya zo min kiran sallah, suka biyo layi. Sai ya ce ni ne na ƙarshen su a yin kiran sallah. Fa kala hina azantu ta'al, lokacin da na kiran sallah sai ya ce zo. Fa ajlasani baina yadai, sai ya zaunar da ni a gabansa. Fa masaha ala nasiyati, sai ya shafi makwarkwada ta ko wa baraka ne ko wa baraka ala salasa marrat, sai ya sa min albarka. Su makala sai ya ce iza fa'azin inda masjidil haram, sai ya ce to je kai kiran sallah a wajen masallaci mai alfarma.
Daman musulmai ne kenan.
Fa qultu ya rasulullah allimni ko. To da ƙarshe shine sai ya ce koya mu, sai ya koya masa ko ai ya musulunta ko sai ya musulunta. Sannan sai ya masa wannan abu na ɗin tunda ya masa addu'a shirya aiko. To shine Aba Mahzura din. Wa an Jabir bin Samura radiyallahu anhuma qala, ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam al-idain, na yi sallar idi guda biyun nan tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ghaira marratin, ba so ɗaya ba, wala marrataini, ba so biyu ba, bi gairi azanin, ba tare da kiran sallah ba, wala iqamatin, ba tare da iqama ba. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Wa nahawuhu fil muttafaqi alayhi, da kuma kaman a kwatankwacin sa a cikin muttafaqi alayhi, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara da a gare su, wa gairihi, da waninsa. Wa an Abi Qatada radiyallahu an fil hadisi dawil, a cikin hadisi mai tsawo, fi naumihim, a cikin baccin su da suka yi, anis sala, game da yin sallah, shi manzo sallah sunan kenan. Sun ma'azzana Bilal, bayan sun tashi sun kara gaba ko ya ce a wajen akwai shidanu, sai umarci Bilal, sai da rana mata da fuskokin su ko zafin rana asuba ba su tashi sun yi ba.
Sai suka ce mu tashi mu ƙara gaba. Ya alola, sahabbai suka alola, ya umarci Bilal ya kiran sallah. Fa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya yi sallah kama kana yasna'u kulla yawmin, kamar yadda ya kasance yana aikatawa a kowace rana. Rawahu Muslim. Walahu an Jabir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi Muzdalifa, annabi ya je Muzdalifa, fa salla bi hal maghriba wal isha, sai ya sallan magariba da isha a Muzdalifa din, bi azanin wahidin, da kiran sallah guda ɗaya, wa iqamataini, da kuma iqama guda ɗaya. A ƙarasa ruwa, eh, shi kenan, eh, shikenan, eh, yayi.
A ƙara wajen huɗu.
Eh, yawa, shikenan ba. Walahu an Ibn Umar radiyallahu anhuma jama'a bainal maghrib wal isha, ya hada tsakanin magariba da isha, shine aka samu hukuncin ruwa ko a wannan hadisi, bi iqamatin wahida, da iqama guda ɗaya. Amma wancan shine mafi ko. Wa zada Abu Dawud li kulli salatin, ga kowace sallah, amma ko iqama din guda ba ya haɗe gaba ɗaya ko iqama ba. To sai fito ma da wannan. Wa fi riwayatin lahu wa lam yunadi fi wahidatin minhuma, bai yi kiran sallah a ɗaya daga cikin su ba.
Amma malam, wasu kaga ana cewa a kiran sallan ba.
Malikiya ne ko, sai a ce a yi a ciki a ƙasa ƙasa ko, ai ba fa'ida. Fa'ida shine ilanin bi dukuli wakati sallah ko, ga sunan kuma mutane a zo.
Kuma ga suna aka.
Eh, to wani kiran sa za a yi ko? Ai ba za a yi kiran sallah.
Kuma ma ga abin da hadisi ya nuna.
Yawwa, eh, abin da annabi aikata aikace ba. Sai wanne sifat ne? Eh, na'am, shafi ne.
101. القراءة في سنة المغرب.
Na'am. Ya bambanta.
101 dai a nan.
Nan da 11 ne. Alƙira'atu fi sunnatil fajr, karatu a cikin
Magrib.
A magrib ne ma?
Baya kenan.
A to ya na ga kuma fajr, eh?
A'a, magrib fa mu magariba.
A to anya kun
101.
Anya kun buɗo daidai kuwa? Ga alama, to ku duba dai. Eh.
Baya ko gaba?
Gaba.
Ai duk mun yi malam.
A waje an yi? To, oh, na magrib ne? Alqira'atu fi sunnatil maghrib. To kaga Eh, to kaga abin nan shafi na 116 ne, ba da ɗaya ba.
Da ce.
Alqira'atu fi sunnatil maghrib, karatu a cikin sunnar magriba, ma'ana nafilan magriba kenan ko. Wa amma sunnatul maghrib alba'diyya, amma sunna ta magriba wacce ake ce mata ba'diyya, aka ce fakana ya qara'u fiha, ya kasance yana karanta a cikinta qul ya ayyuhal kafirun ko yake karantawa, wa qul huwallahu ahad, wanda yake karanta. Salatul isha.
A sallar magariba?
Sunnar nafila da ake yi kafin Eh, kafin magariba, eh, shine wannan abin da ake nufi kenan ko.
Kafin magariba.
Ba an ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla hasu uku ba ko, liman sha'a a cikin wata ruwaya ko, ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah hasu uku ga wanda ya so, ai ya halatta. To irin wannan salatul isha, sallar isha'i, kana sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fi rak'atayn al-ulayn, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta a cikin rako'in biyun farkon nan min wasadil mufassal, na daga abin da yake tsaka-tsaki na mufassal ko fa ba wanda akwai duwalul mufassal ko akwai qisarul mufassal, to wasadil mufassal din. Fa kana taratan yaqra'u bishamsi wa duhaha, wani lokacin ya kasance yana karanta wa shamsi wa duhaha wa ashbahiha min as-suwar, da makamancinta daga cikin surori. Wa taratan bi izas sama'un shaqqat, wani lokacin kuma yana karanta izas sama'un shaqqat. Wa kana yasjudu biha, ya kasance yana yin sujjada a cikin ta. Wa qara'a marratan fi safari, Ya karanta wani lokaci a cikin tafiya bittini wa zaitun, ya karanta wattini wa zaitun, tunda halin tafiya ne, akwai gajiya, akwai ko. Fi raka'atil ula, a cikin raka'a farko. Wa naha an italatil qira'ati fiha, yayi hani akan tsawaita karatu a cikin ta, ita isha'i din. Wa zalika, hakan ya kasance ne hina salla Mu'azu bin Jabal li ashabihi al-isha, lokacin da Mu'azu dan Jabal yayi wa ma'abotansa, mutanansa kenan, yayi ya musu sallar isha'i. Faɗawwala alaihim, sai tsawaita a gare su. Fansarafa rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya juya ya fita. Fa salla, ya je yi sallah. Fa akhbara Mu'aza ko fa akhbara Mu'azun anhu, fa ukhbira ko fa ukhbira Mu'azun anhu, sai aka ba wa Mu'azu labari game da shi wannan bawan Allah. Fa kala, sai ce innahu munafiqun, shi munafiki ne. Walamma balaga zalika rajula, yayin da labarin haka ya isa zuwa ga wannan mutumin, da kala ala Rasulullahi sallallahu, sai ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu, sai ya bashi labari ma kala Mu'azu, abin da Mu'azu ya faɗa. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi bayan an kira shi ya zo, a turidu an takuna fatanan ya Mu'azu? Shin kana so ka kasance fitinanne ne ya kai Mu'azu, ko mai fitinan mutane? Sai ya ce idza amamtan nasa, idan zaka jagoranci mutane, faqra bishamsi wa duhaha, ka karanta wa shamsi wa duha. A wannan ruwaya ko wata ra'ayi shawara halla ko halla qara'ata kaza kaza, ina ma da a ce ka karanta sura kaman kaza da kaza da kaza da washiya. Wa sannan wa sabbi isma rabbikal ala wa iqra bismi rabbikal ala, da kuma wallaili idza yaghsha. Fa innahu yusalli wara'aka al-kabiru, domin babba yana sallah a bayanka, wadda ifu, da mai rauni, wa zulhaja, da ma'abocin buƙata. Salatul layl, sallar dare. Wa kana sallallahu alaihi wasallam rubama jahara bil qira'ati fiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani lokacin yana bayyana karatu a cikin ta, wa rubbama asarra, wani lokacin kuma yana iya sirrantawa. Sannan yuqassiru alqira'ata fiha, yana takaita karatu a cikin ta taratan wani lokacin, wa yudilu ahyanan, wani lokacin kuma yana tsawaitawa, wa yubaligu fi idalatiha ahyanan ukra, wani lokacin na daban ma yana kaiwa matuƙa a cikin tsawaita ta. Hatta kala Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, har sai da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam lailatan, na yi sallah tare da annabi a cikin wani dare. Falam yazal qa'iman, bai gushi ba yana tsaye yana karatu, hatta hamamtu bi amrin su'in ko, har sai da na yi nufin na aikata wani al'amari mummuna ko. Ƙila wa ma hamamta? Sai aka ce me kai nufin yi? Kala, sai ya ce hamamtu an aquda wa azara nabi so sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi nufin in zauna in kyala annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya gaji. Wa qala Huzaifa bin al-Yaman sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, a wani dare. Faftataha al-Baqara, sai ya buɗe suratul Baqara yana ta karanta. Fa qultu, sai nace a zuciyata ya raka'u inda mi'a, wataƙila in iyaye ruku'i a wajen aya ta 100. Sun mamada, sannan sai ya wuce. Fa qultu, sai nace yusalli biha fi raka'atin, wataƙila zai raba ta gida biyu yayi da sallah raka'a biyu da ita. Fa mada, sai ya wuce. Fa qultu, sai nace ya raka'u biha, wataƙila zai yi ruku'i da ita gaba ɗayanta. Sun mafta ta nisa, sai ya buɗe suratul Nisa, nan ma ya fara karanta ta. Fa qara'aha, sai ya karance ta. Sun mafta ta Ala Imran, sannan ya buɗe suratul Ala Imran da yake nuna yake nuna halaccin ana iya tsallake sura ko ana iya karanta ta ƙasa ko ta sama ka juya ko, kamar a raka'a farko ka karanta ƙasa, raka'a ta biyu ka karanta surorin sama. Ba dole sai ka yi a jere ba ko. Wasu ai suna ba, musamman yan bidiyoyin nan ko, suna cewa ai dole in ka yi karatun ƙasa a raka'a ta biyu ba za ka karanta surar da take sama. To wannan ya nuna halaccin haka, za ka iya karanta surori kisalin mufassal a raka'a farko, ta sama kuma ka yanki wani waje a tsakiya ko a sama. Idan ya halatta, kamar yadda annabi ya ko, kaga ai Bakara ya karanta, maimakon ya karanta Ali Imran Sai ya ta yi Nisa'i, sannan ya dawo kuma yi Ali Imran. Fa qara'aha, sai ya karance ta ita ma Ali Imran din. Ya qara'u mutarassilan, yana karatu daki daki, a hankali a hankali. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha. Idan ya wuce da a cikin sallah ko idan ya wuce wata aya a cikin ta akwai tasbihi, sai ya tsaya ya tasbihi. Wannan ana magana akan sallar dare ko haka zuwa sallar farilla kai wannan ko. Eh, wa idza marra bi su'alin sa'ala. Idan ya wuce a wata aya ta tambaya, nan ma sai ya ko in za a roki wani abu sai ya tsaya ya roka. Wa idza marra bi ta'awuzin ta'awwaza. Idan ya wuce wata aya kuma da ake neman tsari, sai ya nemi tsari. Sun maraka a sannan ya ruku. To akwai tambaya anan, wani zai iya maka tambaya. To idan limamin ka bai yi wannan ba, kai zaka iya yi a bayan liman? In aka zo wata aya ta wuta, ka ce Allah ina neman tsari daga wuta, Allah ina ko Eh, sallar tahajjudi ko abin nan ko ba ta farilla ake magana dama.
Ana kula kenan ta.
To wasu malamai suka ce ya halatta, amma da sharaɗin in ba zai shagaltar da kai ga barin sauraron abin da yake karanta ko inda zai shagaltar da ka tsaya addu'a, karatun ma liman ya wuce karansa ma inda to wannan ba za ka ko. Wannan shine a sun maraka, sannan sai ya ruku alhadis zuwa ƙarshen hadisin. Wa qara'a lailatan, wani dare ya karanta, wa huwa waji'un, a lokacin bai da lafiya, ya karanta sab'a diwal ko ba lafiya, amma kuma ya karanta surorin nan masu tsawo guda bakwai ko waɗanne kin
Bakara, Ali Imran,
Sai Nisa'i, An'am ko sai wace da Yawa, su ne saba duwal ko ya karanta su yayi.
Nisa'i, Ma'ida, A'raf, Tauba. Littafin nan zai ba da sallah shi.
Eh, sosai. Akwai na Usaimin, watakila za mu karanta shi in an gama. Sifatu salatin nabi shi ma yana da kyau.
Ina da shi, akwai wani malami da ya fara mana a tsallake YouTube.
To wanne ne yanzu za mu karanta?
Na Usaimin ne.
Eh.
Sifatu salati.
Na gane, dama na yi da Hassan ɗin nan, ka gane ko da yake a wajen ku da yake Hassan ɗan Sudan ɗin, abokin Balarabe Muhammad su Mahadi.
Okay.
Eh, to abokin Balarabe ɗin Muhammad Yusuf ko Muhammad wani ɗan Sudan, Hassan da yana zuwa na ya daɗe baya zuwa muna karatu Izziya ne.
Eh.
An fara?
Eh, faslun maitatul adamiyya ghayr al-anbiya.
Shafi na nawa ne a nan?
Shafi na 9.
Eh. Faslun, fasali, maitatul adami, mataccen mutum, gairar anbiya, wanda ba annabawa ba, najisatun, najasa ne ko su a malikiya najasa ne, inda al-muslim ko la yanjus ko a cikin wata.
Gawa na Shi sa ma suka ce idan mutum ya ɗauki gawa sai ya yi alwala.
Eh, a wancan hadisin ko Bulugul Maram ko shi ma ya kawo.
Shi wannan ya inganta?
Eh, wannan za a canja alola, wanka ne ba sai ne ba ko in kai wa gawa wanka a ci sai kai wanka mustahabi ne, wannan za ka yi alola a matsayin wannan. Sai suka ce in ka ɗauki gawa kai mata wanka ka canja alola ko shi ne abin da ya fi kamata, ko ka ɗauke ta ko ka sa ta a kabari ko irin wannan ne. To shi ne da suka ce najisun ko akwai bayani mai tsawo akan wannan, kamar sallah a makabarta ko duk mun yi bayani a cikin wannan Akhta'ul Musalli irin wannan bayanin. Makabarta da take ya halatta a yi sallah an rushe ta ko sannan an rushe ta amma akwai ƙasusuwan mamatan da naman da waye, kaga wannan suka ce najasa ne, ba za a yi. Amma aka rushe ta, aka baje ta, aka kwashe wannan, to ta tashi daga makabarta, wannan za a yi sallah. To duk wannan akwai wannan bayanukan. Wa kaza mai tatu malahu nafsun sa'ilatu ko haka ma mataccen abin da yake da rai ko sa'ila wanda yake sa'ila wanda yake kwararar da jini.
Wanda yake kwararar da jini, kal kamlati, kamar me kwarkwata, alal mashhur, a bisa shahararren zance, wal bargus, da kuɗin cizo, inda ibnil qassar ko a wajen ibn al qassar. Wa ma ubina min al hayy aw al mayyiti mimma tahulluhu al hayatu kalqar, da kuma abin da ya bayyana min al hayy, daga cikin abin da yake a raye ko awul mayit ko matacce, mimma tahullu hayatun, sai suka ce kalqarni wal azam wal zufr wal jildu najisun. Wa ma ubina min al hayy aw al mayyiti, da abin da yake ya bayyana na daga abin da yake raye ko matacce, mimma tahulluhul hayatu, na daga abin da yake yana da rayuwa ko, sai aka ce kalme kalkarni, kaman ƙaho ko, wal azami, da kashi, wal zufuri, da farce, wal jildi, da fata, najisun, najasa ne. Hayyun a tahuluhu kalkarni. To sai suka ce hukuncin najasarsa shine da aka ambata, in fasalat anhu wa huwa hayyun ko, a lokacin da ya fita daga cikinsa waɗannan abubuwan lokacin da yake raye. Wa kaza ba'da mautihi ma, bayan ya mutu shi ma najasa ne, in kana mimma maitatuhu najisun. Amma ai mun karanta a baya ko tabi'ul lil hami ko yawa lami yana bin naman sa ne shi wannan, fitsarinsa da fatarsa da wakashinsa da waye ko yana bin naman wannan, ya halatta a ci naman. To kashinsa ba najasa ba ne ko, fitsarinsa ba najasa ba ne, fatarsa ba najasa ba ne, yawunsa ba najasa, majinan ba najasa. To irin wannan, to a nan ma shi yasa ya ce abin da ya fita na daga abin da yake raye, awul mayit ko matacce, mimma tahulluhul hayatu, daga abin da yake a raye, kalkarin da kaman ƙahonsa, ƙaho ko, wal azami, da kashi, wal zufur, da farce, wal jildi, da fata, najisu, najasa ne. Walabunul maitati, da kuma nonon matacce, wa muharramul akli, da kuma wanda aka haramta cinsa, kalkinzir, kamar alade, wal atan, da jaka, wa baulul jallalati, da fitsarin jallala, ita ce dabbar da take cin najasa ko, wa raji'uha, da kuma kashinta. To gashi nan jallala sai ce wa hiya kullu haywanin, ita ce dukkan wata dabba ko da wacce ta halatta ce, yasta'milu najasa, da take amfani da najasa a matsayin abincinta. To amma za a iya tsare ta kwana nawa don ta samu tsarki a yanka ta ko? Kwana 3 za a iya tsare ta, a ta bata abinci mai kyau, a ta bata abinci mai kyau da ciyawa da Eh, har sai ta kasayar da wannan najasa da ta cici, jinin da ya zagaye jikinta ko ta kasayar da ita.
Ta halatta kenan.
Kama akuya ce take cin najasa ko, kaga ta zama jallala, ko rago ko tunkiya ko. To amma aka tsare shi a wani waje aka daina bashi najasa yawan nan kwanakin duk ya kasayar kuma ya tsaftata, za a iya amfani da shi a yanka. Amma a yanayinsa ba a yanka, najasa ne, da kashinsa ma najasa ne. Wa hiya kullu haywani yasta'milu najasa ko, wal bawlu, da fitsari normal na dan adam najasa ne, wal azratu, da bayan gida, min al adami, daga dan adam, gaira fadalatil anbiya, ba abin da ya fita daga cikin annabawa ba. Wa min muharramil akali, daga kuma wanda aka haramta cinsa ko dabbar da aka haramta cinta, wa makruhihi, yau da wacce aka karhanta cin namanta, ka sabu'i, kamar dabbobi masu fiƙa ko, wazzi'ibi, da kura, walƙaihu, da me miki ko, ai ana nufin wasadidu, wancan kaihu min ba'd ma asabahumul qarh ko, shine wannan kaihun wanda yake ciwo da yake ruwa miki, wasadidu shi ma da me sadid, maruru ko, wadam, da jini almasfu wanda aka zubar, kamar dabba in za a yanka ta a tare jinin shine daman masfuha.
Wannan haramun ne shi ma, min al'adami, daga ɗan adam, au gairihi, ko waninsa. Wal qai'u, da amai, su a wajen su najasa ne ko? Eh, amma ba najasa ai baya kare alola ko? Eh, baya kare alola dan kai amai. Ai ya ce wal qai'ul mutaghayyir an halati da'ami, da amai wanda ya canja daga halin abinci. Wal muskiru, da kayan maye, kal khamri, kaman giya. Wal maniyu, da mani. Ai mani ba najasa ba ne ko? Domin asalin ɗan adam kenan. Wa huwa min ar-rajuli, shi mani ya kasance daga namiji, ma'un abyadun, farin ruwa ne, sakinun, mai kauri, bi musallasa, da mai ɗigo uku ko sa ɗin, ai ghaliz kenan, mai kauri. Ya tadaffaku, yana tunkuɗa juna, fi khurujihi, a cikin fitarsa. Ra'ihatu, warinsa, ka ra'ihatu dal'i ko bil ain aw al ha al muhmalataini, huda ko hudar dabino, warinsa kamar hudar dabino ne. Shine karanta da ainun ko kuma alha al muhmalataini, wanda suke marasa ɗigo. Wa qaribun min ra'ihatil ajin, yayi kusa da warin kulli. Wa iza ya bisa, idan kuma ya bushe, kana ra'ihatul baidi, ya kasance yana warin kwai ko kwanduwa ta kwai. To haka yake abin da nisa. Wa min almar'ati, daga mace kuma mani, ma'un asfar, ruwa ne wanda yake ruwan ƙasa, raqiqun, mara kauri. A ƙarasa ai saura kaɗan babu. Walwadiyu, shi kuma wadiyi, bidalin muhmala, da dal wacce take muhmala mara ɗigo. Wa fil ya'i, a cikin ya'un kuma wajhani, fuska biyu ce. Za ka yi at-tashdidu, za ka yi shadda, alwadi ko alwadiyu ko alwadiyu ko kuma alwadiyu ko a cikin ya'un alwadiyu ko kuma alwadiyu. Wa takhfif kenan. Wa huwa ma'un abyadun, wani ruwa ne wanda yake fari, sakinu, shi ma me kauri ko, ya khuruju galiban aqibal bawl, galibi yana fita bayan fitsari. Wal mazi, shi kuma mazi, bi kasr zali, da yi wa zalun kasra, al mu'jama, mai ɗigo, ma'un abyadun, ruwa ne fari, raqiqun, mara kauri, ya khuruju inda lazzati, amma su guda kenan ko, yana fita a lokacin jin daɗi, bil in'az, da miƙewar gaba, ai kiyamin zakari kenan, shine tashin wannan gaba. Inda mula'aba, yayin wasa, aw tazkar, ko tunani, bi fati ta'i, da yi wa ta'un fataha, ai at-tafakkur ke. Sai aka ce wara madun najisi, da tokar najasa, wa dukhanuhu, da hayakinta, najisun, shi ma najasa. Na. Sai khulasa. Na. Kuma fa gazwatu Bani Quraiza kuma shi ba ne a an wuce.
Darasin 21 aka gama. خلاصة السنة الخامسة. لا، آيات الحجاب وفريضة الحج.
Shi za a yi.
A shi aka yi da last.
Shafi na nan?
Shafi na 27.
To, 20.
Da bakwai.
Kai.
Za a tashi 27.
Ba mai gazwatu Hudaybiya ba wa bi'atur Ridwan.
Nan ne wannan da takwas.
Ko duba da kyau.
Salisu wani 20 gazwatul Hudai.
Shafi na 28.
Ya Ridwan shi za a tashi. Last aka yi wannan. As-sanatu sajiyatu min al-hijra.
Eh, sadisa ko na?
Eh, sadisa min al-hijra shi aka tsaya. Yanzu gazwatul Hudaybiyya.
Okay.
Ridwan za a tashi. Darasi na 13.
Samina ashara.
Salisu ashar.
Salisu asar ashara, amma duk na ga wasu alamomi an. Ai ban gani sani ashara salis.
Salisu ashar.
Shafi na nawa ana uku?
30 kenan ne.
To ko babu anan ne? Na ga sani ashara.
Me shi sani ashar?
Hawadis ko?
A'a.
Fi sanati salisa min al-hijrati.
Sani ashar. Muke ai ashar nake ce ma.
Yau to ai shine ni na rasa.
20.
Yawwa, 20 na rasa.
الدرس الثالث والعشرون.
Yawwa.
Isa aka ce dindin ya ce.
Eh, salisu ko wal 20.
Salisu wal 20.
Yawwa, to ai shine an wuce wa'inci. A darsu salisu wal 20 gazwatul Hudaybiya wa bai'atul Ridwan. Yawwa, to shi yasa na rasa wannan. Sababu ha, dalilin yin ta shi gazwatul Hudaybiya din ko ya baka a nan ba ta ɗaya yake cewa ra'ar rasulu sallallahu fi manamihi, annabi ya gani a cikin baccinsa annahu da kala Maka, cewa ya shiga Makka, wa huwa wa ashabu, shi da sahabbansa, muhallikina muqassirin, suna masu kwalkwal da kuma wanda suka sai ko. Fa akhbara almuslimina, sai ya ba musulmai labari annahu yuridu al-umrata, cewa yana so zai yi umara. Wa kharaja biman ma'ahu, sai ya fita tare da wanda suke tare da shi, hatta wasala aqsal Madina, a aqsal Hudaybiya, har sai da ya kai can cikin Hudaybiya din. Falamma sami'at Quraishun bi qudumihi, yayin da Quraisha suka samu labarin isowarsa, arsalat lahu rusula, sai suka tura masa yan aike, manzanni kenan, yas'alunahu, suna tambayarsa an sababi zalik, akan dalilin haka, me yasa ya zo. Wa kana min jumlati rusulihim, ya kasance daga cikin jimlar manzanninsu, yan aikensu, akwai Urwatu bin Mas'ud Sakafi. Gadima ila rasuli, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala: ya Muhammad, yace ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jama'atan min awbashin nasi ko wal yad billah, sai yace ka tara wawayen mutane ko, wajita bihim, ka zo da su, ila ahalika ko, zuwa ga ahalinka, wa ashiratika, da kuma danginka, da me litafudduha bihim ko, litafudduha bihim ay litafarruqaha bihim, domin ka rarraba su da su. Shine abin da ya ce ko ka tara wayan mutane, ka zo da su zuwa ga ahalinka da danginka domin ka rarraba su. Inna Quraishan qad halafat, sai ya ce to hakika Quraisha sun rantsi Allah ta dukula Makkata hazal yawma hazal ama abada, cewa ba za ka shiga garin Maka ba wannan shekara ha abada. Sun maraja'a Urwatu, sannan sai Urwatu ya koma ba da an ra'a ma taf'alu sahaba bin rasul sallallahu alaihi, bayan ya ga abin da sahabbai suke aikatawa ga sahabbai, sahabbai suke aikatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iz kana la yatawaddau, yayin da shi Annabi ya kasance ba baya yin alwala, illa wa kadu ashabuhu yaqtatiluna alaihi, sai face sahabbansa sun kusa su yi fada akan wannan ruwan alwalan nasa saboda neman albarka ko ya tamassu, mana ya tamassahuna bihi, suna shashafarsa ruwan alwala. Wa iza jalasa, idan kuma ya zauna, kafadu aswatahum indahu, suna ƙasa da muryar sautukansu a wajensa. Wala yarfa'una nazara ilai, ba sa ɗaga duba su kalle shi, su ɗaga idan su kalle shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma wasala ila Quraishin, lokacin da ya isa wajen Quraishawa, qala lahum, sai ya ce da su: jitu Kisra fi mulki, na je wajen Kisra a cikin mulkinsa, wa Qaisar fi azamatihi, haka shi ma Qaisar a cikin girmansa da girman kansa.
Fama ra'aytu malikan fi qaumihi, ban taɓa ganin wani sarki a cikin mutanensa ba, misla Muhammadin wa ashabi, ma'ana kaman kwatankwacin misalin Annabi da sahabbansa, allazina la yaslimunahu li shay'in, ko la yaslimunahu li shay'in, wanda su ba sa sallamawa a gare shi ya aikata wani abu, ba sa su sallama wani abu a gare shi. Sai aka ce fanzuru ra'ayakum, ku duba wannan ra'ayin naku dai da kuka bayar, da kuka ce ba za a bar shi ya shiga, yana da mutane yan gane ka ko. Eh, to shine abin da yake ba su labari, yana jiyo musu kasce fa duk abin da Annabi ya ce kuma yaƙi za a yi sai dai a mutu. Ya ce ku duba wannan ra'ayin naku, fa innahu arada alaikum rushdan, ya ce haƙiƙa ya bujuro muku da shiriya fa, faqabaluhu, ku karɓe ta. Wa inni lakum nasihu, ni mai nasiha ne a gare ku. Wa akhafu, ina jin tsoron Allah tantasiru alaihi, da kada ku yin nasara a kansa. Abin da ya gaya musu kenan ko ya ba su wannan shara. To shine dalilin sababu haɗin annan nabiya sallallahu alaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja yuridu Makka, ya fita yana so ya je garin Makka ne mu'tamiran dan yayi umara, la muhariban, ba dan yaki ba. Wa ma'ahu 1500, a tare da shi akwai mutane 500,000 min al-muhajirin wal ansar, na daga cikin mutanen muhajirai da ansara, bila silahin, ba tare da makami ba. Falamma alimat quraishun bi khurujihi, yayin da Quraisha suka san ko suka samu labarin fitowarsa, ijtama'at, sai suka taru, liman ihi, domin hana shi an baitullahi haram, akan ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma. Walakin lam yahdus fiha harbu, sai dai yaƙi bai faru a cikinsa ba Hudaybiya, ta'aziman li hurmatil bait, saboda girmama alfarma ɗakin Allah, allazi ja'alahu Allahu haraman amina, wanda Allah ya sanya shi zamto harami ne amintacce. Walamma wasala rasulu sallallahu alaihi wasallam al-Hudaybiya, lokacin da Annabi ya isa Hudaybiya, arsalat ilaihi quraishun ar-rusula, sai Quraisha suka tura manzanni zuwa gare shi, yas'aluna, suna tambayarsa, an sababi maji'ihi, akan dalilin zuwansa. Fa arsala ilaihim rasulu, sai Annabi ya tura a gare su Usmana kenan ko, ya tura Sayyidina Usman, li yu'limahum maqsidahu, domin ya sanar da su manufarsa. Wa bashara almustad'afina bi qurbil fati, sannan yayi bishara ga masu rauni da kusancin samun buɗi. Wa anna Allaha muzhirun dinahu, kuma hakika Allah zai bayyana addininsa. Falamma wasala, lokacin da ya isa, habasatuhu quraishun, sai Quraisha suka tsare shi. Fasha'a indal muslimin, shi wa kenan? Sayyidina Usman ko, da ya je sai suka tsare shi a wajensu. To sai labari ya yadu a cikin musulmai anna Usmana qad qutila, cewa Sayyidina Usman fa an kashe shi. Fada ar rasulu sallallahu alaihi nasa, sai Annabi ya kirawo mutane lil bai'ati, domin caffa. Fa baya uhu, sai suka yi masa wannan caffa din, suka yi masa bai'a ta hata shajaratin hunaka, ƙarƙashin wata bishiya a can ɗin. Ala Allah ya firru, akan ba za su guje ba, ba za su gudu ba. Sannan wata samma hazihil bai'atu, ana kiran wannan caffa bai'atu Ridwan kenan. Na hau ne? An gama ne ko? Ko na ƙarshe ne? An gama na ɗaya? Kun zo da shi na biyu? Ha, eh, ba zo da shi ba ko? Eh, an gama ne. Eh, a zo da na biyu. Kamar yadda an gama durus shi ma ko? Ai mun shiga shi.
Shi an shiga.
Kuna bibiyar sa shi na hau? Yana da Shafi na nawa durus ɗin na biyu? Cuf cuf.
24. Za mu tashi.
Eh, na gani ko shafi na 24. Eh, in atil asma ko in atil asma al'atiya, ka sanya na'at ga sunaye masu zuwa bil adadi tartibi, da adadi wanda aka jera, al mushtaqu min al adadi al mazkur, wanda aka tsago shi daga adadin da aka ambata, amama kulli wahidin minha, a gaban kowane ɗaya daga cikinsu. Al yawmu gashi nan ko, sai ka ce me? Al yawmul
Sami.
Samin ko?
Eh.
Sai ka ce al yawmul samin.
Tun da namiji ne.
Eh, sai na gabansa fi sanati, fi sanatir Rabi'a ko fi sanatir rabi'a.
Rabi'a.
Sai a ɗalibu.
Ɗalibul awwal.
A ai uku ne, a ɗalibu salis ko? Eh, nan ba ta uku ce, ai sun baka nan ba. Eh, a ɗalibatul me sadisa.
Sadisa.
A darsul ashir.
Ashir.
Albaitul sabi. As-safahatul tasi'a. Al-ghurfatul khamisa. Al-juz'ul awwal. Al-juz'us thani. To shine abin da suke so kai ko. Wajihil mudarrisu ila tullab, malami zai fuskanci ɗalibai, as'ilatan, ya musu tambayoyi, mukawwanatan min alaysa kazalik, wanda za a kafantar da wannan tambayar da alaysa kazalik ko. Fa yajibu alaiha at-tullab bi bala, ɗalibai sai su amsa wannan tambayar da cewa bala. Na hau kamar misali, anta min al-hind, shin kai daga Indiya kake? Alaysa kazalik, shin ba haka ba ne? Zai ce bala ko? Sai an ce alaysa kazalik sannan a ce bala. Anta maridun, alaysa kazalik? Bala ko. Ayyuhuma yushiru al-mudarrisu ila talibaini wa yaqulu, kowane ɗaya daga cikin su malami zai duba, zai nuni zuwa gare shi ko, ya ce hazani ɗalibani ayyuhuma adwalu, waɗannan ɗalibai ne guda biyu, wanne ne yafi tsawo a cikin su? Wa ila kitabaini, ya nuni kuma zuwa ga littafi guda biyu, wa yaqulu, sai ya ce hazani kitabani, waɗannan littafai ne guda biyu, ayyuhuma ajmalu, wanne yafi kyau? Wa haka za, haka zai ko. Alkalmatul jadida mahaja shine hostel ko, mahaji hostel na makaranta. Kaukaf tauraro, jam'insa shine kawakif. Wasi'un mai yalwa, mai faɗi kenan. Fariqun jama'a kenan, team ko, sai ka ce furaqa'u jam'insa. Shaqiqun.